Ya dinga girmama shi. In kana ma mahaifiyarka biyayya, kana kyautata mata ko mahaifinka, to Allah zai gadar ba za ka mutu ba sai Allah ya haifar da ɗan da zai share maka hawaye kamar yadda ka share mai iyayenka hawaye. Wannan ba yana kore cewa za a samu wasu kangararru a cikin yaranka ba ne. Yana iya yiwa Allah ya jarabce ka, amma a cikin kuma sai Allah ya zaɓo wani mai tausayin ka. Da yadda yaran suka lalace, tunda za a ga yara ga sunan dai ana ta haihuwa zini, kai ba haka kan mahaifinka ba, ba haka kawai mahaifiyarka ba, masu taso su ta gallaza maka azaba. To a cikin wannan yanayin kawai sai Allah ya taso da mutum ɗaya cikinsu, sai ya zama mai tausayinka, mai taimakonka. Wannan yana zuwa ne sakamakon kai ma ka ba da gudunmawa wajen taimakon wa iyayenka. Yawwa, ka san da cani cewa wannan abin da kake wa mahaifiyarka, rashin kyautata ko kyautata, bashi kake ci. In dai kana raye to za a ga sakamako. In rashin kyautatawa ne to za ka haɗu da yara har da gyara za su maka. Yawwa, za su ƙara maka har da gyara. Idan kyautatawa ce za su ƙara ma shi ma har da gyara. Haka saboda haka idan ka kyautata wa iyayenka, Allah zai gadan maka da ɗa da zai dinga kyautata maka. Misali, ka kyautata kuma kana masa addu'a. To idan da ka mutu Allah zai gadar da wani yaro ya dinga maka addu'a. Yanzu duka yaranka ne ka mutu za su maka addu'a? Akwai wannan tsammanin? Ba wannan tsammanin. Amma saboda dalilin kana wa iyayenka addu'a bayan sun mutu, to sai Allah ya taso da wani yaro mutumin kirki a cikinsu, shi kuma sai ya tsora shi ya taimaka addu'a har tsawon rayuwa yaron. Ya gadon baka da wannan. An bayyanta? Shi yasa daga cikin fa'idan ka haifi yaran kenan. Kar ya zama biyu, kar ya zama uku. A ka haifi yara ba su yi yawan da za ka kasa ɗaukar nauyinsu ba. Ba kuma su yi ƙarancin da zai zama to kowa ya zama mara imani a rasa mai taimakon ka a cikinsu ba. Da yadda za a samu wane ya ƙi sai wane ya yi. Advantage ɗin kenan. Amma in ka haifi yaro ƙwaya ɗaya ya bijire maka shikenan ka rasa shikenan har abada ko? In biyu ne suka bijire, amma in sun kai biyar zuwa bakwai, to a cikin bakwan nan sai Allah ya tsama wasu da za masu jin tausayin ka da jin kanka. Haka abin yake. To daga cikin fa'idar haihuwan yaya kenan. Saboda a cikinsu baka san waye Allah zai sawa. In Allah kuma ya tashi ganin dama min mannihi wa fadlihi, sai dukan shirya maka da su. Duka. Ni ko na ga irin wannan mahaifin. Malamin mu, akwai malamin da na ce muku ya zo na yayi tafsiri, ya zo da muka gaito shi daga Kaduna ko? Ya zo na yayi lecture ko? To, mahaifinsa idan ka gan shi, Allah ya masa rasuwa. Da ƙarfinsa ba za ka ce shi ya haife su ba. Saboda kyan jiki da Allah ya masa. Na biyu kuma duka 'ya'yan shi Allah ya shirya masu. Duka ba wanda ya zama mutumin banza, duka Allah ya shirya mishi. Kuma dukkansu kusan mahaddata Qur'ani ne. Da matansu da mazansu. Kuma dukkaninsu sun yi digiri. Kowannensu yana digiri. Shi yanzu wanda ya zo ɗin ne mana lakca nan shine babba a cikinsu gaba ɗaya. To dukkan nan nashi, dukkaninsu Allah ya ba su ilimin addini, ya ba su na boko, sannan ya ba su kuma rufin asirin rayuwa. Saboda kawai falala da Allah ya uban duka yaran sai Allah ya ba. Eh? Allah sai ya shirya ba a ji ne? Allah sai ya shiryar da su. Allah sai shiryar da su gaba ɗaya. So abin da nake faɗa a nan shine, jama'a, batun maganar shiryar yara wanda za su gadar maka ba wai maganar haihuwa ba ne kawai turus a zuba su a wuce. Kaga irin wannan haihuwa da muke ta turus ba ita ce mafita ba yanzu a wannan zamanin namu. Mu muna ƙoƙarin ya za mu yi mu samar da generation masu zuwa mai kyau ne. Kana haihuwan yaro ne don tsammani ya zama maka uba bayan ka tsufa. Don mai yiwuwa rayuwarka za ta yi tsayi. So in ko rayuwa za ta yi maka tsayi, to kana da ƙalubale mai yawa kenan. Duk wanda rayuwar shi za ta yi tsayi, zai daɗe a duniya, to that means yana da ƙalubale da yawa. So yana buƙata ya shirya wa zaman duniyan tukunna. A to mutumin da Allah zai bashi shekaru 80 a duniya, ai kaga wannan yana da ƙalubale da yawa. Yana da ƙalubale da yawa. So shi wanda zai shekara 80 ne ya sani akwai dogon tafiya a gabansa na barazanar rayuwa. To yana da buƙatan ya tsara matar da za ta ji kansa, ya tsara haihuwan da zai amfanar da shi.
Dukkaninmu nan ba wanda ya san adadin shekarun da zai a duniya. Me yawa duk rayuwa za ta mana tsayi. So in ko rayuwa za ta mana tsayi, to muna da ƙalubale kenan da yawa. So muna buƙata kenan yaran da za mu haifa yara ne da za su zo su mai makofin wahalar da muke sha a rayuwa, su karɓe wahala su saka ma a inuwa. Sannan baka zuwa ka koma gefe ka yi addu'a ka ce Allah ya shirye maka da ɗanka ya zama mai tausayinka. Ba a yin haka. Abu biyu ake yi: addu'a da kuma aiki. Za ka yi aiki tukuru wajen ƙoƙarin kaga ɗora ɗan akan tarbiyya mai kyau, akan hanya mai daidaici, sannan za ka dage da addu'a. To wasu mu sai su je su yi ta addu'a ko sai su saki yaran, ba za ta yi aiki ba. Wasu mu kuma sai su ki addu'ar, sai su yi tunanin dabarar su za ta ƙwace su game da yaran, sai kuma dabarar ta kubce musu. A'a, tunaninsa ya ƙi addu'a, tunaninsa kawai shi yana da kuɗi, ya sa yaransa a makaranta, ya yi karatun boko, ya yi sakandare, ya je ya yi diploma, ya yi digiri, ya yi PhD, ya yi kaza, ya yi kaza. Ta amma sai Allah bai sa masa ma yaron tausayinsa ba. Yanzu me amfanin wannan? Akwai wata fa'ida? Babu fa'ida. Sai ya zama na yaron ma ba ta shi yake ba. Da haka abu biyu ake yi akan yara: za a yi aiki tukuru akan tarbiyyarsu, sannan ka zo masallaci ka daga hannu ka ce Allah ya shirye mun da su. To a nan ne ake iya samun nasara game da yara. Yau ka zo masallaci kana ta addu'a kana Allah ya shirye maka da yaranka, su ba zo masallaci ba? Baka koma gida ka ji sun yi sallah ko ba su yi sallah ba? Wannan lissafin zai tafi daidai? Sannan kai lissafin ka kawai ka haifa kawai ka zuba, ba tare da lissafin ya karatunsu yake ba, ya makomansu yake ba, ya gobansu zai kasance ba, ina wajen kwanansu, babu ma cikakke. Akwai iyayen da yanzu haka ba san inda yaran suke kwana ba, saboda babu ɗakin da zai kwana a gidan, saboda yaran sun yi yawa. Kuma still yana tsarin zai ƙara auro shekara mai zuwa. Kaga tunanin malam Bahaushe. Yanzu nan kaga a Port Harcourt ne abin bakin ciki. Yara ne aka je aka tsinta, da 'yan Bauchi ne da 'yan ina ne, aka zo Inyamurai suka kama suka je daga nan arewa suka sace su suka yi kudu da su. Wato malam, har yaran sun mana yawa, masu ɗiba suna zuwa suna ɗiba suna abubuwa da suka dama da su. Saboda careless, za ka ga yaro da bai wuce shekara 3, shekara 4 ya kama hanya ya tafi uwa duniya, iyaye ba su sani ba. Saboda kawai malam haihuwar ce kawai ake yin ta, amma ba a da manufa a kanta. Ya za ka haifi yaro baka san shigan shi baka san fitansa ba, yana shekara 5 ko shekara 7, magariba ya yi baka lura da cewa ina ya je ba, ina kaza ina kaza. Yanzu ka dubi aikin da su Malam Aminu Daurawa suka yi a Kano. Idan kana sauraron jawabin da Sheikh Malam Aminu Daurawa yake, sai ka ji abin da ya dame ka. Yara ne da aka bi titi malam sanyin nan aka dinga almajirai ne ga sunan ana ta tsintansu. Ya ce duk almajiran da aka je aka tsinto aka zo aka tattaro su, har yau ba uban da ya bayyana ya ce na shi. Kuma an ce wai karatun allo suke yi. In an magana mutane suke karɓan gaskiya. Ko kun fahimci abin da kyau? Karatun allo na fa mu ma mun yi shi fa. Sadda babanmu ya tashi ya ce shi karatun allo ya yi, ya ce kuma wala ko mun ƙi Allah sai mun yi mu ma. Ana ce mashi a'a zamanin fa ba irin na da ba ne, ya ce zam sai mun yi, amma shi tsaransa ba irin na dan zai yi ba. Ya ce shi a tsaransa ba za mu yi bara ba, amma zai kai mana abinci mu zauna mai karatun abinci gashi na enough. Haka aka yi. To kowane uba in zai wannan wa zai zarge shi? Yanzu ka duba gwamnatin tarayya cewa ta yi a budget ɗinta na wannan shekarar ne abin muhamma mamaki ya bani, babu tsarin tallafin almajiri. Sai na ce ah to dama duk shekara a cikin budget ana sa tsarin tallafin almajiri ne dama a ciki, to su suke cinyewa da suke ta yawa garan ba suke ta yawa a titi. Ka zo nan wajen ka je kwana shop, ka je ina ne, ka je gidan mai, kana faka da motan ka, yaran nan ne ina iyayen su wallahu a'lam. Yanzu kai malam ka wuce Borno, ka wuce Katsina, ka wuce Sokoto, ka turo yaron ka Abuja karatun allo, kai wani irin mahaukaci ne a Abuja ne zai karata allo? Abuja? Kai duk wanda yake da hankali yanzu mu nan muna da yara ba to ni nan garin nan aka na bari na je na karatu saboda na san karatun zai wahala iya yin shi a garin nan.
Amma sai ga wani turo yaro daga wani guri ya zo Abuja karatun allo. Kai zai yi wannan abin? Kawai duk wanda ya zo, yan ritualist da sun zo, kowane in ya zo kawai sai ɗibi yaran nan kawai kur da su. Wasu ya canza musu addini, wasu ya kaza, wasu ya kaza. Sai fa mun gyara fa. In an maganan regulating batun maganan haihuwa, sai a ce kai yahudanci ne kaza kaza. Ta yaya za ka haifo dan Allah yanzu wannan mai riban haihuwan yaran na zuba su a titi? Idan suka taso ba imani, ba tausayi, ba ilimin addini, ba da boko, in wani ya ce ga bindiga ku kashe kowa, ba za su kashe ba? Yanzu duk irin yaran da duk mutanen ta'addancin da kuke ganin ana yi a cikin daji, kidnapping waye, inda suna da ilimi za su yi shi? Mutum ne ya taso bai san addini ba, bai karatun zamani ba, abin da ya sani kiwo kawai, kuma an zo dajin an zalunce shi, an mai kwata-kwata. To yanzu kuma ya ɗauki makami, to kai mai bambanci shi da dabba? Da aka koka za ta zuciya za su harbe ta, ba abin da ya dame su. A ba ga wannan bindiga ba, mashin yake tada take tashi ya harbe ta da bindiga. Mashin nan. Akwai hankali a nan? Yaushe ba za mu kan fada ba? Yaushe za mu yi ta haihuwar yara muna zuba su a titi? Duk inda ka gan mu kaga ana mabarata mabarata, ga yaran mu ne. Tun da dai gwamnati yanzu bata shirya ɗaukar nauyin yaran nan ta masa tsarin almajiri ba, to kowa ya makan shi tsari mana. Ba shi kenan? Kowa ya makan shi tsari. Allah ba zai tambaye ba kan yaran ba. Haka fa ake rayuwa fa yanzu a arewacin Najeriya. A zuba yara ba wani tsari. Za ka je ka ga gida ne malam guda, yara sun kai 10, amma dukkaninsu ba wanda ya karatun da ya wuce sakandare. Sannan dukkaninsu ba wanda yake cikakkiyar sana'a da zai iya riƙe kansa. Kuma suna gida, kuma baban shi shekara ya zuwa yana shirin ƙara aure. Wace irin rayuwa ce muke wannan? Kaga wannan dole abubuwa idan mun zo zamani ya zo, abubuwa rayuwa ya canza, dole mu ma mu canza. Ba don ko ba sai don mu kuɓutar da kanmu daga dukkan musifa da za mu shiga. Wanda yaran nan mu waye gari suna cikin wani yanayi, mun samu musu da gobe mai kyau. Allah ba zai tambaye ka ɗan da bai zo duniya ba, ba zai tambaye ka ba. Amma zai tambaye ka ɗan da ka haifa ka watsa a titi, sai ya tambaye ka. Amma wanda bai zo ba ai ba lissafi a kansa, ko akwai? Amma wanda ya zo ka ajiye shi babu ilimi ba sana'a, akwai lissafi a kansa ko babu? Akwai. Za a tambaye ka, za a tambaye shi. Allah ya kiyaye. Haka ya ce idan ka samar da ɗa, kai wa iyayenka biya, za su gadan maka da yaron da zai ma biyayya. Wa man aqqa walidayhi qasartu fi umrihi, duk wanda ko ya saba wa iyayensa, ai ko shekarunsa zan tauye su. Wa habtu lahu waladan ya'iquhu, zan tanadan masa yaron da zai dinga bashi matsala. Haka za ga wasu mutane suke shan wahala yau da 'ya'yansu, wallahi sun yi wasu abubuwa marasa kyau da iyayensu ne, Allah ya gaddar musu da muyagun 'ya'ya suke saka ma iyayen nasu. A gwarai mana. To yanzu ma ka zauna da iyayen naka lahiya ma ka haifo ɗaya gallabe ka, bare kuma ka saba wa iyayen naka kai tunanin cewa Allah ba zai haifo maka da ɗan zai gallabe ka ba. Akwai su fa. Na karanta muku a kissa wata rana, a wani kissan wani mutum kawai gaya maka ya da era da dashi ya tsufa, sai ɗan yake ɗaukan ɗawainiyansa. Kai wata rana ɗan ya ce kai baba na gaji. Ya ce domin kake nufi? Ya ce yanka ka zan yi kawai in huta. Ya ce kai yanka na kuma? Ya ce ƙwarai billahi lazi yanka ka zan yi huta. To na kyautata maka nake kuma ka ƙi mutuwa, shekarun ka kuma sun ja, ni na gaji da wannan hidima. Sai ce to Allah ya kiyaye. Dan kawai rashin imani ya ɗebe shi ya ɗauki uba ya bayan gari da shi. Kawai in gaya maka ya je da zarɓe biyan wukansa ya kai shi har bayan gari. Ya kwantar da shi zai yanka, sai ce kakka ku kakka yanka na yanka na a can. Ya ce to me bambancin nan ɗin da can? Don mutuwa ce. Ya ce saboda can ne na yanka mahaifina. Aka gwamnati ma ka yanka na a can nan. Sakamako kenan ya biyo baya. A ba shi kenan, sawa'un bi sawa. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. In ka kyautata za ka kyautata.
Ba taɓewa, babu hasara a cikin kyautatawa iyaye. Baka biya su ba.
Na kawo kula abin da ke wani mamaki. Magana makarantar allo yanzu. Arewacin Najeriya yanzu an kawo dama wacce lokacin gudu. Makarantun allo yanzu yadda suke kikiya su za a yi islamiyya a matsayin ibada ce. Za ka samu akwai makarantun allo wanda yaro ko ya yake za a yi tafi tun safe sai yamma ne. Duk abin da suke karɓa malaman nan na ganin a wata bai wuce 3,500.
To bari in gaya ma gaskiya, ba makarantar ma allo ba. Hatta wannan makarantar ta islamiyyu da kake gani ko, duk nan gaba alamu na nuna cewa za a zo a waye gari babu su. Saboda an ɗauki wannan hanya yanzu. Allah ya ji kan Malam Albani Zaria rahmatullahi alaihi, yayi wannan isharar shekaru masu yawa. Amma kuma maganar shi tana nema ta tabbata. Saboda yanzu kwanan nan hatta program na ga malamai islamiyya sai ta yi, kowa kawai da ya zo ya tashi sai kama kawai je kama sana'a, sai ba karantarwa. Saboda karantarwan ba a biya shi yadda zai iya riƙe rayuwarsa. Kuma ga su iyayen yaran ba sa biya. Islamiyyu yanzu da dama suna ta mutuwa. Yanzu the only makaranta da zai exist nan gaba shine makarantun boko wanda aka buɗe su kuma aka buɗe islamiyya a ciki. Su ne kaɗai makarantar za su exist. Kuma idan kuka duba su ne kaɗai masu ƙarfin ma a yanzu. Su ne kaɗai in ka je kana karantarwa za ka samu albashi mai tsoka. Amma in dai makaranta ce normal islamiyya, yanzu ka duba within Karan nan. Ni dai a within Karan nan makarantar da na san kawai suna iya biyan wai albashi mai tsoka, a haka ma kenan albashi ne mai tsoka, ita ce Custom Barrack da su Malam Sani suke jagoranci. Shine albashi mai tsokan shine a biya ka 25,000 a wata. Ita ce mai tsokan. Ka je ka duba gani wannan, ka je ka bincika, su ne masu biyan kuɗi mai yawa. In ya yi wuta ya kai 30,000, ka tambayi Malam Sanin kan haɗu da shi, zai gaya maka jawabi game da haka. To kai yanzu malam 30,000, to ko kati zan sa malam kwana nawa zan yi? Eh? Life ɗin nan da muke yana cin sama da 30,000. A sati zai ci sama da 10,000. Karatu da ake ɗauka wannan. Waye zai ba mu albashi 30,000 da zai wannan nan? Waye shi? Kaga bai wuce kuɗin kati ba kenan. Malamai to a nan ɗin ma a hakan mutum yana karanta yana jin cewa ana biyan shi kuɗi mai yawa. Kai ko 30,000 guda nawa yake? Ko 25,000. So kaga ya nuna cewa nan gaba idan kuna son addinin ku ya tsira, ku buɗe makarantun boko da kuma sunan addini. Ya zamanto komai yaron ka zai zo yi karatun boko kuma yana addini, shine zaka samu lafiya. Amma islamiyya kawai kamar sa a ranka nan gaba babu shi. Alamu na nuna haka. Bare kuma kai magana na allo. Tunda yanzu misali fitowar islamiyya ai ya kashe na Allah. Ko ba haka ba? Duk yanzu inda zaka je kai karatu ka sauke Qur'ani ba makarantun islamiyya ba ne normal wanda muke yi. To na Allah kuma yanzu mutane nawa ke yi? Ba su da yawa. To shi kuma islamiyyan kanshi guda nawa yanzu yake? Zaka zo ka tada yara da yawa, amma a cikin kashi 10 na yaran makarantar kashi 8 ba su biya school fees ba. Iyayensu sun ki biya. Ga Malam Kabiru ne yana ji na, za ga ana fama, suna fama su. Yanzu ka tambayi Malam Kabiru nawa suke biyan albashi a makarantar su, akwai masu 3,000 a wata. Ka lura? To ta ina za a fara? Ina. Shi yasa ustazai yanzu kaga yanzu suka tashi aka ce in ka je neman aure ka je ka ce kai ustazin islamiyya ne ba a baka aure. A to wani baka? Ka gane karatu kai wala ka nemi sana'a ba sana'a ce. Allah ba baka aure. Kana ce kai islamiyya kake gawa, to ina ce ina mai tsuntsun sama ya ce bare ba wani kasa. Ka lura? Wannan ita ce. Yanzu akwai islamiyyar da maka karatu da muke Hayatul Islam. Duk Asabar da Lahadi ina zuwa ina wa mata karatu Saturday and Sunday. Ina ba su awa ɗaya kawai da a rana awa ɗaya nake ba su. So ni albashi makarantar ma ni saboda ka gani ban ma ɗauke shi da dalili ba. Ina ji an kai shekara 2 bana cin albashin. A'a. Asu tura amma ni ba ni nake amfani da shi. Saboda guda nawa yake kuɗin? An kai shekara 2 yanzu haka in ci sisi cikin albashin da suke tura min a account bana cin shi. Sai dai kawai ni ina zuwa ne musu lillahi. Na ba yi ƙoƙarin bari saboda abubuwa sun biya suka ce ina da bari makaranta za ta rushe. Mata ne suke zuwa a musu karatu.
Ka gani in albashi ne zaka tsaya kana lura da shi, ai kaga ba karatu kenan. Yaushe rayuwa za ta yi wannan? Wala Allah ya kiyaye kawai. Yasa karatu da muka yi a shema da azan da muke nuna muku yadda rayuwa ta kasance ko? Za a ga makarantun boko ne za a buɗe ta arna, ta kiristoci. Su ji hake musu kirista. Amma kai in ka buɗe ko da ba da sunan musulunci ba ne, ƙarya ne su kawo 'ya'yansu. Saboda kai ne musulmi mai makaranta. Yanzu mu ba mu da aiki sai dai gasan gina gidan masallatai da gidaje. To masallaci muke buƙata? Mu yanzu ko ba masallaci ba za mu yi sallah ba. Amma muna buƙatar makarantu don mu ceci 'ya'yanmu daga makarantu da ake kai su na missionaries. Kusan zan ce maka a makarantun da babu mission mission a cikinsu kaɗan ne a Abuja. Missionaries ke da makarantun. Kana so ko baka so, ɗanka yana ƙarƙashin missionaries ne. Haka za a waye gari wata rana zai canza addini. Ɗalibanmu ne ta zo makaranta, matan aure ta zo. Ya ce wannan yaron naki, ta zo da wani yaron nata ƙarami. Na ce wannan yaron a wani makaranta yake? Ta ce Chris, Chris. Kun ji ko? To ƙarashin ne na manta. Chris something. Wallahi. Wallahi abin da take gaya min kenan. Na ce Chris, fa kin san Chris ko? Ta ce Kiristanci kenan. Na ce ɗanki ne yake zuwa. Wallahi babansu ne yake su. Ta ce wallahi ni har na ji kunya da kika yi wannan magana. To nan suke zuwa. A kusa da muna akwai Hayatu, akwai Gumi, akwai Hayatu, akwai ina, akwai Hidaya. Amma nan wani zai tsallake ya ɗauki ɗansa ko sai kai makarantar Kiristoci, ba zai sa sa Hidayan ba. Madadin mu haɗu mu ƙarfafa ta ya zama an waye gari ya girmama. Muga upstairs kala ta girmama. Saboda addinin 'ya'yan mai tsira. Irin wannan ne fa aka samu wani yaro, na gaya maka wata mata take gaya min, take cewa yaron ta ko in gaya maka saboda tsabagen karatun islamiyya da ake mishi, kuma shi yaron a makarantar kiristoci ke boko. Kawai malamin sa a makaranta aka zo wani kar jawabi, ya ce duk wanda ba musulmi ba wuta zai je. Yace kirista wuta zai je, ba Yahudi wuta zai je. Yaro ko ya ji jawabi, ga ka san yara da riƙe abu. A yaron da yana zuwa makarantar boko ta ajin su, bi ya kalli abokaji sai ce wala duk wuta za ku. Ko makarantar da kiristoci ce. Kawai ya gaya maka tica ya shigo aji zai wa yara karatu, ya ga yara kowa idan shi duk hawaye. Suka ce, ya ce me ya faru? Suka ce wannan classmate din nasu shi ne ya ce wa duk wuta za su je saboda su ba musulmi ba ne. Aka ce kai ko idan ka ji wannan jawabi? Ya ce malamin sa da islamiyya musu wa'azi a islamiyya. Aka yi ta shari'a har uwar sai da aka kira, aka yi ta shari'a, aka yi ta shari'a. Ta yaya yaro zai yi? To shi kuma yaro wannan dinga nuna maka yaro yana riƙewa, bai mantawa da abin an gaya masa. To a irin wannan age ɗin da ya kamata mu gane inda ya da maka yayan mu, sai mu tura su makarantar missionaries. Kafin ka tashi ka farga, ɗanka ya ce maka shi yanzu ya waye gari ba addinin musulunci zai ba, yana da zabi. Kuma yana da zabi a dokar Najeriya. Yana da zabi. Yanzu nan muna da akwai makarantar da na karanta shi 2016. Last 2016 shekara nawa kenan? Shekara 9 ko? To 2016 na karantar a wani makarantar boko da yake Jikwai. Sunan makarantar Gifted Scholars Academic. Masu makarantar kaman Ibrahim ko wani abu makamancin haka, amma musulmai ne, mata da miji ke da makarantar. Kaga sunan makarantar babu wata alama musulunci ko? Amma wallahi duk kiristocin da suke yankin sun ki kawo yara su saboda musulmai ne masu makarantar. Ba kirista ko ɗaya. Na karanta da su Islamic studies da Arabic a makarantar. Na rantse muku da Allah ba kirista ko ɗaya a makarantar, sun ki kawo yaransu saboda makarantar ta musulmi ne. Amma nan zaka zo ka ga Hayatul Islam, wannan zaka zo ka samu mutane kusa da wajen suke, amma yaran sun tayi suna can makarantun wa. To nan gaba yaran ku ba naku ba ne. Ita ce kawai karatun. Nan gaba yaran ku ba naku ba ne. Ko dai su bar addinin ko kuma su taso ba su da ruhin wa. Kuma gashi ba sa zuwa islamiyya su karatu ba lokaci, kuma sun cika musu lesson. To ina yake lokacin da zai zo yi wannan? Saboda haka mu wallahi akwai matsala fa. Generation masu zuwa nan gaba ban san wace irin al'umma za ta yi ba wallahi, za a yi ba wallahi. Wato yana nuna maka generation masu zuwa akwai takaici a cikinsa. Eh, Allah ta'ala ya mana sabati. Bismillah. Karim bin Abi Maryam Qara'tu fi at-taurati anna man yadrib abahu yuqtal. Abubakar bin Abi Maryam ya ce na karanta a cikin littafin at-Taura kan cewa duk mutumin da ya kai hannu kan mahaifinsa ya dake sa ko mahaifiyarsa, so hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wahab ya ce qara'atu fi at-Taurat, na karanta a cikin littafin at-Taura alaman sakka walidahu, duk wanda ya wato ainihin mara mahaifinsa ko mahaifiyarsa, hukunci shine arrajamu, a jefe shi har sai ya mutu. Yanzu kaga maganar nan da ya faɗa nan ko idan ka koma cikin littafin Kiristoci mai suna Exodus chapter 21 verse 15 da kuma Leviticus chapter 20 verse 9, za ga a ciki na hakaito wasu ayoyi da ya dace da shi abin da ya faɗa. Za mu iya fahimtar cewa kusan maganar nasa a nan za su ɗauko shi, tunda yanzu a cikin maganganun a Taura akwai sauran hukunce-hukuncen da ba a iya canza su ba har yanzu, akwai hukunce-hukuncen da kuma an kai ga canza su. A cikin Leviticus chapter 20 verse 19 ya kawo wata aya cikinsa, ya ce whoever calls his father or his mother shall be put to death. Wannan ka duba cikin chapter 21 verse 17, sannan da chapter 20, Leviticus chapter 20 verse 9, hukuncin wanda ko ya zagi mahaifiyansa ko mahaifinsa a Kiristanci shine ko a Yahudanci a kashe shi. Kaga mu kuma a Musulunci ba haka ba ne. Ko? A Musulunci kaga ka saba ne, amma ba a kai matakin kisa ba. So wasu lokuta shari'arsa ta fita Musulunci tsauri. Ko shakka babu. Musulunci da ya zo ya sassauta wasu tsauri da yake cikin shari'arsu. Shi yasa wasu Kiristoci da suke attacking Musulunci kan cewa Musulunci bai da aiki sai maganan kisa kisa. To kai ka ce a cikin littafansu ba maganan wa? Ba maganan kisan ne. A cikin littafinsu ya yi magana game da abin da ya shafi homosexualism, kan cewa duk wanda ya nemi ɗan uwansa namiji, wato jinsi ɗaya kenan ko? To shi ma hukuncin shi hukuncin kisa ne. Za ka je ka iya duba Leviticus chapter 18 verse 22. Zai kawo maka ayar da yake nuna cewa duk mutumin da ya zo da wani abin da ya shafi neman namiji da namiji, to hukuncinsa shine hukuncinsa a kashe shi. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka hukunta a cikin wannan littafi nasu. Haka nan ka koma cikin Genesis chapter 99 verse 60, hukuncin kisa ga dukkanin mutumin da whoever shed the blood of man, by man shall his blood be shed. Duk wanda ya kisa a kashe shi. Kaga wan nafsu bin nafs kenan ko? To sai za ga wani hukuncin na Musulunci yana dacewa da hukuncin da su suka yi wa suka hukunta. Hukuncin shirka, wanda ya je bauta ma wani Allah ba Allah ba. Idan ka duba a cikin Exodus chapter 22 verse 20 cewa whoever sacrificed to any god other than the Lord must be destroyed. Dukkan wanda ya bauta wa nan Allah ba Allah ba, ya shirka, hukuncin shi kawai a kashe shi. A tabbatar da ya daina motsi a doron ƙasa. So za a ga hukuncin nasa ma ya fi nawa. Amma ana magana kawai in ka zo ka ce kawai duk wanda ya zina a jefe shi, to a cikin ma littafin su wanda ya zina jifa ne. Mu a wajen mu ma wanda ya zina sai ya taɓa aure ake wa. To su ko ka taɓa aure ko ka taɓa aure ba, in ka yi zina kawai a jefe ka. Da duwatsu za a jefe ka. Shi ma in ka je ka duba cikin littafansu, a cikin akwai abin da ya shafi fyaɗe ma. In ka duba Deut chapter 20 verse 25 to 27, ya tabbatar da cewa wanda ya faɗi kisa ne. Kaga kenan su ma a cikin littafin nasu akwai hukuncin wa? Akwai hukuncin kisa. Kamar yadda shi ma Qur'ani akwai wa? Hukuncin kisa. Saboda kaga idan kashe-kashe ne, to kaga akwai kashe-kashe da yake. To amma sai za a ta atake Musulunci. Da Musulunci ya ce wanda ya ridda a kashe shi, wannan tsari ne na Musulunci ya go. Su ma suna da nasu tsarin, tana sun ce wanda ya bauta wa nan Allah a kashe shi. Kaga kenan kamar wanda ya ridda ne kenan. Tunda mu yanzu a Musulunci wanda ya ridda ka koma bautan wani Allah kenan. To hukuncin menene? Sai suka ce to me yasa dole Musulunci zai ce duk wanda ya ridda sai an kashe shi. To ga yana a cikin Bible ɗin kaɗan ya tabbatar da cewa wanda ya ridda a kashe shi. Ya za ka yi kenan? Chapter ɗin yana cikin Exodus. In za ka yanke sai ka ce Exod. An gane ai, zai zama chapter 22 verse 20. Whoever sacrificed to any god other than the Lord must be destroyed. A hana shi motsi gaba ɗaya a duniya. Gaba ɗaya a sa shi zama ya daina existing. Kaga kenan ridda kenan ko? Wanda ya koma bauta wani Allah kuma bayan Allah. Su ma kenan akwai hukuncin kisa ga wanda yawa. Ya ridda. To su ma shikenan kaga musulunci yana da shi, me yasa zaka zargi musulunci bayan a cikin littafin ka da baka karatu ba gani ba? Mu mun gani. Ko ba haka ba? To saboda haka na kawo wannan ne dan ya tabbatar muku da abin da musulunci in ya zo da abu, to hatta a littafan nasu za ka kwatankwacin wa wannan abin, sai dai kaga dan bambancin kaɗan ne. Amru bini Murra al-Juhani kala ya ce ja'a rajulun ila Rasulillah faqala ya Rasulullah ara'aita idza sallaitu salawat al-khams, ya ce ya kake gani in na yi salloli biyar, wa sumtu ramadana, na yi azumin ramadana, wa addaitu zakata, na ba da zakka, wa hajjatu, na yi hajji albaita, ɗakin Allah, fama zali, to me ya rage man? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce man fa'ala zalika kana ma'an nabiyina, ai duk wanda yi wannan yana tare da annabawa a lahira, was siddiqina, da siddiqai, was shuhada, da shahidai, was salihin, da salihai, illa an ya iqa walidai, sai fa in ya saba wa iyayensa. To daga nan ne kuma Allah sai ya sauke shi. Wato yana nufin kaga duk kyautar da mutum zai yi wannan gaba da yana saba wa iyaye baya da daraja wajen Allah. Kaga akwai matsala fa. Yaran ne ka gane ba su sani ba ne. To kuma yaran ba zama suke su ji wa'azi ba. Ko ba haka ba? Sannan iyayen nasu ba su matsa musu je islamiyya ba, bare can a koyar da su. Bare su gane haƙƙi. Ba inda faɗanka zai san haƙƙin Allah sai ya je wajen wa'azi ko ya je islamiyya. In baka matsa wa ɗanka ya san addini ba, to ka shiga uku da shi. Allah ka shiga uku da shi. Zai hukunta ka. Za ka ga sakamakon a ƙwaryar shanka. Haka za ka yafi ɗa ne ya zo yana faɗa da kai. Allah ya kiyaye. Ya sake cewa la'ana Allahu al'aqa liwalidayhi, duk wanda ya saba wa iyaye Allah ya tsine masa. Allah ya kiyaye. Ja an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ra'aytu laylatal usri bi aqwaman fi nar. An yi tafiya da ni mi'raji, an yi isra'i da ni, sai na ga wasu mutane mu'alliki na fi juzu'in min narin, an rataye su a wani reshe na wuta. Fa qultu ya Jibril, sai nace ya Jibril, man ha'ula'i, wane ne wa'innan? Qala allazi, ya ce qala allazina yashtamuna aba'ahum. Wa'annan da kaga su an rataye su ana musu azaba, ai su ne mutanen da suke zagin iyayensu, wa ummahatihim fid dunya, da iyayensu a duniya. Na taɓa jin wani labari da ya faru a Kaduna, yayata take ban labari, ta ce ita abin kusa a gabanta ya faru. Yaro ne fan gaya maka suka sami ishu da mahaifiyarsa. Kai, wato shi Allah, kamar yadda muka faɗa a cikin hadisin baya, ba laifin da Allah yake saurin ɗaukan mataki tun a duniya kafin ka je lahira kamar saba wa iyaye da zalunci. Yaron ne fan gaya maka mahaifinsa ne ko ya bar wani dusa irin na ya ce kar wanda ya taba masa, kowa ya kare taba. Shi kuma yana dawa ko yana da dabba ne, sai zo zai taba, sai mahaifiyar ta ce mahaifinka ya ce ka a taba. Na ja ta wannan labarin. Mahaifinka ya ce kar a taba, sai ce shi sai ya taba. Ya ce ni kuma amana ya ban ba zan bari ka taba ba. Sai ce wallahi in dai bata bari ya taba ba, wallahi shi wallahi zai iya mata duk abin da ba ta tsammani. Sai ce kana, sai ta ce mashi kana nufin zaka bige ni kenan? Ta ce ke ce mata kin fi ƙarfin dukan ne. Wannan ɗanta ne bai ki gaya mata haka, kin fi ƙarfin dukan ne. Sai suka fara cacan baki. Malam, kaman wasa yara ya ɗauko bulala ya zana mahaifiyar shi tas, ya mata shigen duka. La ilaha illallah. Ya a waye gari yaro ya iyayensa haka, malam kai kasa a duniya ba tsinanne irinsa, a duniya ba tsinanne irinsa. Wallahi yaron nan gaya maka ba a jima ba da yamma yaron nan gaya maka yana kwance kawai in gaya maka yaro ya kasa tashi, kafa ya kumbura, kai ya kumbura, ihu yake, a rasa mai ke damun yaron nan. Bala'i kawai Allah ya jiho mishi from nowhere, bai ba zato ba tsammani. Wallahi mahaifiyar ta dinga kuka tana ku zo ku taimaki min yaro na. Ita kuma uwa kenan, duk yadda za a yi ba za ta yada kai ba. Ihu yake yaron nan, bala'i kawai Allah ya sauka mishi na ciwo kawai ba zato ba tsammani. Wannan abin a Kaduna ya faru.
Ka kaga ka kiyaya. Wallahi wayannan da kake ganin su ba abin tabawa ba ne. Kana taba su zaka lalace. Allah muke roƙo ya babu daman sauƙi yake iyayenmu. Allah muke roƙo ya wato ainihin saka masu da alheri kan hidiman da suka yi mana. Mu kuma Allah ta'ala ya bamu damar sauke nauyin su. A nan za mu tsaya saboda lokacin sallah ya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe wa ko baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.